Haka duk wanda mutum ya daɗe, tun da kun ga annabawa sun tafi, shugabansu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sahabbai sun kasa hankuri, wasu duk sun kabar Madina, sun kace ba su iya zama garin Madina tun da babu shi, amma kuma Allah bai dawo da shi ba. Saboda haka hanya ce ta kowa. Abin nan, faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nisanta shi ga wuta, bayan ya mutu aka nisanta shi ga wuta, wa udkhila aljanna, an ka shigar da shi aljanna, faqad faza, haqiqa ya samu babban rabo. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin rayuwar duniya komi yawa ne, bai kasance ba face jin daɗi na na ruɗi, domin duk wanda mutum ya daɗe tahiya zai yi. Wata aya kuma ta ce wa nablukum bayan kullu nafsin.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Bayan Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, ya ce to wa nablukum bisharri wal khairi, tsakanin haihuwa da mutuwa to za mu jarraba ku da a sharri abin da ba ku so, wal khairi da abin da kuka so. Haka rayuwar take, a fada cikin wagga matsala a fita, a fada cikin wagga matsala a hita, a fada cikin waccan matsala a hita. Haka za a yi ta yi, ana ta fadawa cikin matsala ana tserewa har a kai ga matsala wadda in an fada ta ba a tserewa, sai ka ji an ce mutum ya rasu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilayna turja'un, wurin mu ake dawowa da ku. Saboda haka jama'a, don wannan rana jama'a mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na ƙwarai, mu yi hankuri da junanmu, mu ɗauki hanya mai kyawu, mu yi ayyuka na ƙwarai domin wannan rana. Allah ya ce subhanahu wata'ala, wagga rana in ta zo, wato kowa zai zo shi kaɗai. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Jama'a mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na ƙwarai, mu daure. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da hankuri, a yi hankuri a yi abin da ya ce a yi, a yi hankuri a ba abin da ya ce a bari, a yi hankuri da masiba wadda ta samu mutum, kamar irin wannan masiba da ta same mu mu gaba ɗai. Ina magana mutanen Kwantagora don ku kun ka zama kusa, amma masiba ce kamar da na ambata muku mu duka ta shafa. Domin yau dattijon ga abin da yaka gani ya yi magana, yau ba mu da ni ina magana, in ce babu ina magana ban sani ba. Yau ba mu da wani wanda aka mate wanda ka ganin matsala ta taso kuma shi yi magana.
Kuma a saurare shi.
Eh, akwai abubuwa da yawa waɗanda sani ba za a ambace su ba, amma ina hujja ne da suwa, ina cewa yana magana in ya ga abu. Don waɗannan abubuwa na gansu kuma na ga yayi magana, kuma na ga magana ta, na ga tasirinta. Saboda haka ina magana ne ka abin da na sani. Shi yasa nika cewa yau babu wani wanda aka kamata dai wanda ka yin wanda shi ka yi dai. Ba sarakuna ne ce babu ba, akwai su. Wanda ka yin wanda ya ka yi ban gane shi ba. Saboda haka don irin wannan rana jama'a mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na ƙwarai. Mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce subhanahu wata'ala wala qad ji'tumuna furada, lalle kowannen ku ya zo mana shi kaɗai. Idan kuna ganin wada abubuwan ga ka tahiya, kowa shi ɗaya ya ka tahiya, ba mai tahiya da matatai, ba mai tahiya da ɗiyanai, ba mai tahiya furada. Haƙiƙa kun zo mana kowanku shi kaɗai. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda mun halicce ku kowannen ku awwala marra, farkon al'amari kowanku shi ɗaya ya taho. To haka nan ga kunan kuna komawa kowanku shi kaɗai. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da mun ka ba ku na ni'ima da jin daɗi duk kun baro shi baya. Kowa ya ce daga shi sai ɗan ƙyallen da an karye shi da shi. In mutum ya yi aikin ƙwarai ya ga sakamako ne cikin inda yake, in bai yi na ƙwarai ba shiga sakamakon abin da ya yi.
Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kuma wannan matsala tana ta yi ga kowanne daga cikinmu da annan wurin. Wadda ta auku ga na gabaninmu, to za ta auku ga kowane guda daga cikinmu. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum. Ba mu ga masu ceton nan naku da kun ce annahum fikum shuraka, su za su yi tarayya, su abokan tarayya na cikin ku, za su cece ku, ba mu gansu ba. Laqad taqatta'a bainakum, duk wani alaƙa da soyayya da a tsakaninku ta yanke gaba ɗaya. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, duk abin da kuke cewa kuna zaton ya cece ku ya yanke gaba ɗaya. To wannan al'amari fa yana nan ta gare mu. Saboda haka jama'a, mu maida al'amarin mu ga Allah, mu yi ayyuka na ƙwarai. Kowannen mu ya je shi ya hankuri shi abin da Allah ya sa shi. Allah ya ce, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Lalle Allah yana tare da duk waɗanda sun kai takawa, duk waɗanda ya ji tsoron Allah, to ko ina yake Allah yana tare da shi. Jama'a, mu mai da al'amarin mu ga Allah, kuma mu yi abin da ya kamata mu yi. Sarki mai rasuwa, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Allah shi mai rahama.
Amin.
Allah shi yahe mai zunubai ne.
Amin.
Allah ya zaɓan mana wanda ya dace kuma cikin gidan gana shi.
Amin.
Allah ya zaɓan mana. 'Yan sarauta, ku yi hankuri da ni. Inda na ta ni cikin gida an duka roƙo Allah ya fitar da wani ciki. Saboda haka ku yi hankuri da ni, ko akwai wasu daban-daban. Wato sarauta ta na san wadda take cikin gida. Kun san inda na hito, kun san wadda nake. Eh, na san wadda take, ni ba ni so. Gidanmu ni ba ni so. Amma masu so na san ko ta son ya kai ɗanai wanda ya haifa shi gade shi. To muna roƙo ga Allah ya zaɓan ma sarki cikin ɗiyanai. Allah ya zaɓan mai guda ya gade shi. Kuma Allah ya ba shi ikon ya abin da ya kamata shi.
Amin.
Allah ya taimaka mana ya sa mai ƙarshe mai kyau.
Amin.
Allah shi haɗa mu aljanna tare. Na ambaci Birnin Gwari domin nan daga wannan marigayi shi na mun ka sani wanda ka ƙoƙari irin waɗannan abubuwa yana ɗan magana.
Amin.
Amma magana ce bata kai kamar ta wanga, don wanga ba ɗaya suke da shi ba. Eh, amma dai shi yana ɗan magana, shi yasa kun ka ji na ambace shi. To Allah ya taimake mu ya gafarta mana, kuma Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
Allah ya sa can ta hema sarki na.
Amin.
Allah ya sa can ta hema.
Amin.
Allah ya gafarta mana. Nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.